Barka da zuwa El Najib Production Channel. Ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a ringa sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon bidiyo a kan YouTube. Mun gode.
Assalamu alaikum masu sauraro.
Ita kuwa Gimbiya Muraisa sai ta bi shi da kallo, tana yi masa murmushin dariya game da farin ciki bisa ganin cewa za ta sami biyan buƙatar ta. Kamar yadda Udes ya umarce ta da yi, haka ta yi, wato rana na faɗuwa, Muraisa ta shiga kewaye ta cire tufafin da ke jikinta ta sanya waɗanda Udes ya bata. Gashin kanta kuwa sai ta tattare shi ta sanya wata hula. Sai ta zama kamar askin ƙwalƙwal Gimbiya ta yi. Ta ɓoye gashin ko alamarsa ba a gani. Dama an bayar da dokar kada kowa ya sake shigowa cikin turakarta face bawa Udes. Sai da Gimbiya Muraisa ta shafe sa'a na wani lokaci a wannan lokaci tuni an ɗan jima da fara hada-hadar cin abinci. Nan fa hankalinta ya dugunzuma, ta fara tunanin ko bawa Udes ya ci amanarta ne, ya je ya sanar da sarki duk abin da ya faru a tsakaninsu. Tana cikin wannan hali ne kawai ta ji an tunkaro ƙofar turakar tata. Nan take zuciyarta ta buga da ƙarfi saboda ta san cewa in banda sarki babu wanda isa ya yi mata irin wannan shigowar. Ta banko ƙofar ɗaki ta wangame gaba ɗaya. Haka kuma da ƙarfi har tana dukan bango. Bisa mamaki sai Gimbiya ta ga ashe bawa Odes ne ɗauke da wani kwanon abinci babba. Kwanon a cike yake da abincin dakaru. Udes ya dubi Gimbiya cikin alamun tsoro ya ce, "Ki gafarce ni ya shugabata, yau zan saki dako. Gashi baki taɓa ɗaukar abu mai nauyi kamar haka ba." Ta murmushi ta ce, "Wa ya gaya maka ban taɓa ɗaukar abu mai nauyin wannan ba? To ka sani cewa na ɗauki dutsen da ya fi wannan kwanon nauyi sau uku a lokacin da nake karɓar horon yaƙi a wajen sarkin yaƙi Amzat." Udes ya maida mata da martanin murmushi ce, "Tabbas na gamsu, yanzu ina son ki bi ni a baya, ki sunkuyi da kanki har mu fice daga cikin gidan nan, kada ki ɗago da fuskarki, kuma kada ki magana da kowa. Mutum ɗaya ne jal zai iya gane ki a wannan shiga da kika yi, kuma ba kowa bane face sarki. Amma na tabbatar da cewar babu abin da zai fito da sarki tun daga cikin turakarsa a wannan lokacin. Zo mu tafi." Udes na gama faɗin hakan sai ya juya ya fice yana ɗauke da wani babban tambula na ruwan inabi. Ita kuwa Gimbiya Muraisa sai ta yi sauri ta ɗauki wannan kwanon abincin ta aza a kanta kuma ta sunkuyi da kanta kas ta bi Udes a baya tamkar bawa da ubangidansa. Komai kallon ƙullar mutum bai isa ya gane cewa Muraisa mace ce ba namiji ba. Haka dai suka ci gaba da tafiya a cikin harabar gidan sarauta, suna wuce dakaru, hadimai da burdi har ma da kuyangi. Da yake ba Udes na hannun daman sarki ne, duk abin da yake yi a gidan sarautar babu mai tuhumarsa. Sai da suka iso har ƙofar ƙarshe ta fita daga gidan ba tare da sun fuskanci wata matsala ba. Kwatsam ba zato ba tsammani sai ga sarkin yaƙi Amzat ya shigo cikin gidan sarautar da sauri har suka bangaji juna shi da Udes. Cikin sauri Udes ya zube ƙasa a gaban Amzat ya ce, "Ka gafarce ni shugabana." Maimakon sarkin yaƙi Amzat ya yi fushi sai wuce gaba ko kallonsa bai ba. Ko da Amzat da Muraisa suka gifta juna sai tsigar jikin Amzat ta tashi, don haka sai waigo da sauri ya ƙwala Udes kira. Udes ya juyo a firgice, hantar cikinsa na kaɗawa a lokacin da idanunsa suka zaro. Ya tako a hankali ya iso gaban sarkin yaƙi Amzat. Ya dube shi a nutse ya ce, "Yau kuma menene dalilin da yasa za ka yi irin aikin da ba naka ba? Na tabbatar da cewa wannan tambulan da kake ɗauke da shi na ruwan inabi na masu gadin ƙofar gidan nan ne. Saboda me za ka wulaƙanta kanka haka alhalin kai ne babban hadimin sarki?" Kwarjin haka sai bawa Odes ya yi murmushi ce, "Haba ranka ya daɗe, baka lura ba ne da kyau? Ai wannan tambulan ɗin irin su ne, irin na sarki ne, kuma ruwan inibin da ke cikinsa na musamman ne, gidan waziri za mu kai." Kurji wannan batu sai Amzat ya yi murmushi ba tare da ya ƙara cewa uffan ba. Sai ya juya ya nausa zuwa cikin gidan sarautar. Cikin hanzari Odes da Gimbiya Muraisa suka ci gaba da tafiya.
Har suka sami nasarar ficewa daga cikin gidan sarautar gaba ɗaya ba tare da sun fuskanci wata damuwa ba. Kai tsaye suka kunna kai zuwa cikin gari, ba su zame ko ina ba, sai wani babban gidan sai da abinci mallakin wata mace da ake kira Kimaratu. Shi da wannan gidan abinci ya shahara a cikin birnin na Madinatul Ashwar. Kimaratu karuwa ce ta manyan mutane, domin daga sarakai attajirai ke zuwa wajenta. Don haka babu wanda ya yi mamakin yadda ake yi ta mallaki wannan gidan abinci, wanda a kullum ta Allah akan yi ciniki na sama da dinare 100,000. Fiye da shekaru 15 baya wannan gidan abinci ya bunƙasa, don haka ne Kimaratu ta zamo babbar attajira. A daidai wannan lokacin ne Bawa Odes da Gimbiya suka iso wannan gidan abinci. Wasu baƙin fatake suka iso bisa dawakai kimanin su 300. Shugabansu na cikin wani babban keken doki na alfarma. Su kuwa sauran jama'ar tasa suna bisa ingarman dawakai cikin shigar yaƙi mai kwarjini da ban tsoro, domin kai da ganin kura kasan za ta ci mutum. Nan nan wani yaron Kimaratu ya kai mata labarin cewa yau fa ga waɗansu manyan baƙi sun zo. Da ji haka sai Kimaratu ta miƙe zumbur ta ruga waje da gudu ta zube ƙasa a gaban shugaban fataken a lokacin da ya zaro ƙafafunsa ƙasa daga cikin keken dokin. Babu abin da zai baiwa mutum mamaki kuma ya bashi dariya face ganin yadda Kimaratu ta rugo da gudu, duk da cewa nauyin jikinta ya kai na buhun alkama biyu sakamakon ƙibar da take da ita. Nan fa ta zube ƙasa wanwar a gaban shugaban fataken ta kama kwasar gaisuwa. Hakika rashin sani ya fi dare duhu. Inda Kimaratu ta san wane ne wannan shugaban fatake kuma ta san abin da ya kawo shi wannan gidan abinci nata, da ta yi babbar nadamar yi masa marhaban. Nan dai tana rawar jiki ta yi wa shugaban fataken jagora, shi da jama'arsa suka shiga cikin gidan. Gida ne babba mai ɗauke da babban falo cike da kujeru da tebura. Gidan a cike yake da mutane maza da mata, ana ta ciye-ciye da shaye-shaye. Ma'aikatan wannan gida masu raba abinci da abin sha aƙalla sun kai su 111, kuma kaso uku cikinsu mata ne. Sannan akwai dakaru masu tabbatar da tsaro. Lokacin da Kimaratu da waɗannan baƙin bafatake suka shiga cikin gidan abincin, Bawa Udes da Gimbiya Muraisa na tsaye a gefe ɗaya a ƙofar gidan abincin. Ko da Muraisa ta ga yadda ake ta haba-haba da wannan wuri cike da jama'a, sai zuciyarta ta yi sanyi ta kamu da matuƙar farin ciki. Nan dai su ma suka shiga cikin gidan. Da shigarsu sai suka nufi wani teburi daban wanda babu kowa a kansa, suka je suka zauna. Nan take suka bayar da umarnin a kawo masu ruwan inibi. Carab sai Gimbiya ta tare numfashin Bawa Odes ta ce, "A'a, ni ba zan sha ruwan inibi ba, abinci za ka sa a kawo min." Cikin tsoro da mamaki Odes ya zaro idanu ya dube ta cikin ruɗu ya ce, "Haba ranki ya daɗe, yaya ke da kika saba cin abinci irin na gidan sarauta mai lafiya da daraja, yanzu kuma za ki zo ki ci na kasuwa?" Kurji haka sai Gimbiya ta yi murmushi ta ce, "Ai mahaifina ya ce idan ka je gari kaga kowa da bindi, kai ma ka nemi wani abu ka ɗaura." Haka dai Udes ya sake bayar da umarni aka kawo Gimbiya farfesun kifi da gurasa ta fara ci. Ko da ta ɗago kai sai ta hango shugaban waɗannan baƙin bafatake tare da wani yaronsa suna kalle-kalle a cikin gidan, kuma suna yi wa junansu raɗa. Ko daga haka sai hankalin Gimbiya ya tashi, ta dubi Bawa Udes cikin alamun tsoro ta ce, "Ban yarda da waɗancan mutanen ba, ba cin abinci ne ya kawo su ba." Da jin haka sai Udes ya murmushi ce, "Saboda me kika ce haka?" Gimbiya ta numfasa ta ce, "Sarkin yaƙi ya gaya min cewar alamar munafuki shine yawan kallo da gulma. Ni dai jikina ya bani cewar waɗannan mutanen ɓarayi ne." Kafin kowa ya ankara, tuni suka zara takubbansu suka ritsa dukkanin dakarun da ke tsaron gidan. Shuka shugaban dakarun bafataken sai wuf ya cafko Kimaratu ya ɗora wata sharɓeɓiyar wuƙa a kan makoshinta ya ce, "Maza ki sa a kai mu inda ma'ajiyar kuɗinki suke." Cikin razani da firgici game da rawar murya Kimaratu ta ce, "Ai ni bana ajiye kuɗi a gidana." Shugaban 'yan fashin ya daka mata tsawa. Ta firgita ainun sannan ya ce, "Idan kika raina mana hankali za ki rasa rayuwarki yanzun nan. Ki sani cewa kafin mu zo nan sai da muka san sirrinki da sirrin gidan nan. A cikin ɗakunan can guda 12 akwai rijiya a cikin na tsakiyarsu. A cikin rijiyar akwai wata ƙatuwar akwatin ƙarfe.
Mai tsawo da faɗin kamu 40. Ina makullin wannan akwatu? Ita muke buƙata yanzu yanzu ko kuma ki rasa rayuwarki. Ko da wannan batu sai tsoro da mamaki suka baibaye Kimaratu, ta tabbatar da cewar lallai waɗannan bakin mafitake rikakkun 'yan fashi ne, kuma lallai sun sami haɗin kan ɗaya daga cikin hadimanta waɗanda ya sanar da su sirrin ma'adanarta. Har Kimaratu ta buɗi baki za ta yi magana, sai aka ga an banko wannan ƙofar ɗaki da ke tsakiyar ɗakunan 12. Wani kyakkyawan saurayi ne ya fito daga cikin ɗakin, ma'abocin kyawu da kwarjini. Kallo ɗaya za ka yi wannan saurayi ka gane cewa ya cika sadauki, domin ƙirar jikinsa ita ce amsa. Riga mai yankakken hannu wadda ta bayyana faffaɗan ƙirjinsa gami da damatsan hannayensa. Saurayin na ɗauke da wata zarɓeɓɓiyar takwabi goye a gadon bayansa, hannunsa na hagu na riƙe da wata ƙatuwar kuba, fuskarsa cike da murmushi. Ya dubi shugaban 'yan fashin ya ce, "Lalle maraban da sarkin ɓarayi Huzaga bin Salfas, ka sani cewa wannan kuba da ke hannuna ita ce mabuɗin wannan akwatin kuɗin da ka zo nema. Ni ne mai gadinta. Wannan mace da ka ritsa da wuƙa mahaifiyata ce. Idan ka kuskura ka yi mata rauni kwatankwacin girman silin gashi, za ka koma gida ka iske gawar matarka Razina da ɗanka Darsil, waɗanda ka rabu da su a jiya. Sun tafi zuwa birnin Darul Hassin. Kamar yadda ka shafe kimanin watanni 3 kana nazari da bincike akan dukiyar mahaifiyata, haka ne ma na shafe watanni 3. Haka ne ma na shafe watanni 3 ina nazari da bincike a kanka da iyalanka don tabbatar da tsaron dukiyar mahaifiyata. Ka sani cewa shekara ta 16 ina karɓar horon yaƙi a wajen sarkin yaƙinmu, ba don komai ba sai domin na kare wannan dukiya ta mahaifiyata. Ga fili ga mai doki, makullin akwatin kuɗi kuma ga ka ga yaranka, idan za ka iya karɓar makullin ka jarraba mu gani." Sa'ad da wannan saurayi ya zo nan a zancensa, sai shugaban 'yan fashin ya kamu da tsananin mamaki ya ƙura wa jarumin idanu. Sa'ad da wannan saurayi ya zo nan a zancensa, sai shugaban 'yan fashin ya kamu da tsananin mamaki ya ƙura wa jarumin saurayin idanu. Kawai kuma sai ya shiru har ya zuwa tsawon 'yan daƙiƙu. A wannan lokaci gaba ɗayan mutanen da ke cikin wannan ɗakin abincin a firgice suke, kowa ya ƙame kamar gunki, an daina ci da shan komai. Wasu da yawa jikinsu kyarma yake, babu wanda ya kai Odes firgita da shiga tashin hankali, domin ya san cewa idan wani abu ya sami Gimbiya, tasa ta ƙare. Gaba ɗaya ɗakin cin abincin ya yi tsit tamkar babu mai rai a cikinsa. Kawai sai aka ga shugaban 'yan fashin ya tura Kimaratu daga gabansa ta faɗi can gefe ɗaya. Cikin zafin nama ya zara takobinsa, maimakon ya afka saurayin sai ya dubi waɗansu daga cikin dakarun nasa ya ce, "Ku cizgo man kan wancan yaron." Aikwa nan take kimanin su 100 suka rugo da gudu zuwa kan jarumin saurayin. Wohoho, bala'i ba a sa masa rana, kuma mai ƙarfi sai Allah ya isa. Nan fa aka rugunsume da masifaffen yaƙi. Da farko hankalin Gimbiya a tashe ke don ji take kamar ta rusa ihu, amma ana fara baƙin gumurzun tsakanin 'yan fashin da saurayin sai ta sami abin ɗebe kewa. Abu na farko da ya jefa ta cikin tsananin mamaki shine ganin irin salon yaƙin da jarumin yake yi iri ɗaya ne sak da nata. Shin malamin da ya bata horon yaƙi shine ya koyar da wannan saurayi? Amsar da bata sani ba kenan. Amsar da ta kasa baiwa kanta kenan. Su ma sauran jama'ar da ke wajen sai suka kamu da tsananin mamakin jarumtakar wannan saurayi, saboda yau ne karo na farko da aka ga irin jarumtakarsa. A lokaci guda dakaru 100 suka yi masa rubdugu, yayin da ya rinka yin wata irin katantanwa a tsakiyarsu yana kare dukkanin hare-harensu ba tare da ya mai da martani ba. Sai da aka shafe kusan daƙiƙa 320 ana wannan fafatawa ba tare da ɗayansu ya sami nasarar ko da ƙwarzanar jikin jarumin ba. Tabbas jarumin ya nuna bajinta da jarumtaka, amma fa hantar cikin kowa ta kaɗa a ɗakin saboda babu wani tebur ko kujerar da bata ragargaje ba a cikin ɗakin sakamakon wannan artabu. Hankalin kowa sai da ya dugunzuma banda na jarumi El Najib. Hatta ita kanta Gimbiya da ta kasance jaruma sai gashi tana ɓuya da laɓewa a ƙarƙashin abubuwan kada tsautsayi ya same ta. Bisa dole waɗannan dakarun 100 suka janye daga jikin jarumin suka koma can baya inda shugabansu yake. Suka yi cirko-cirko suna aiki saboda gajiya, suna sauraron umarnin da shugaban zai sake bayarwa.
Barka da zuwa El Najib Production Channel. Ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a ringa sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon bidiyo a kan YouTube.